To fa, asirin matan Kannywood ya fara tonuwa masu madugu da lesbian, kamar yadda a yanzu haka wata daga ciki Allah ya toni asirinta, kamar yadda a yanzu haka suka fara rikici tsakaninta da wannan jarumar wato PA ta Izzar So, kamar yadda a yanzu haka ana ta cece-kuce a kafofin sada zumunta akan bayyanar wannan bidiyon. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla domin ku ji yadda asirinsu ya tonu suke nema su tona wa kansu asiri a kan lamarin. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko rikici ya ɓarke tsakanin jarumai a masana'antar Kannywood da kuma wasu daga cikin 'yan TikTok a kan rikicin Madugu da lesbian, kamar yadda a yanzu haka asirinsu ya fara tonuwa a kan lamarin. A cikin jaruman Kannywood ɗin dai akwai PA ta cikin shirin Izzar So, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon har ƙarshe domin za ka ji abin da yake wakana a kan rikicin na Madugu da lesbian ɗin da aka kama su ana zargin su a kai. Ga bidiyon ka kalla.
Gaya mu Fatu. Abin da kuka gaya mishi ke da Amna menene?
Ba ni na kira shi ba, Amna ce ta faɗa mai, ni ban
Da gaske ne ko ƙarya ne? An yi ko ba a yi ba?
Ƙarya ne.
Eh? Daga fuskar ki. Khalifa da kuka gaya ma cewa kun ci aiki, aka mai text, aka ce kin ci ni, me aka yi?
Ban san shi ba.
Gaya min me aka yi, kin ci ni ko baki ci ni ba?
Ƙarya ne.
Eh? Da kika je gidana menene ban miki ba?
Tana ɗaure mata gindi tashi.
Mene tsakaninku da Amna?
Kowa idan za a taɓa ta, idan aka ji tana hannun Fati.
Ƙyale ta ake yi.
Kina ji na? Dan daga fuskan ki duka.
Ni da ta mun voice note tana Abuja.
Gaya ma, buɗe bakin ki da bakin ki mai magana, ki ga mishi ba ya haka ba.
Suna gidan Anti Fati. Da nace zan je ce ma.
Ki gaya mai.
Saboda ko kin ta ba ta bari ki da ke
Al'adu da idan shiru mana, magana take, idan shiru. Gaya mai da bakin ki.
Ƙarya ne da abin da aka faɗa.
Shari kuka mun ko da gaske ne?
Ba ni na faɗa mai ba, Amna ce ta faɗa mai.
Da Amna ta faɗa ai zuwa kika je kika sha Amna har kika bata dama ta faɗa abin nan.
Manya manya shago da ɗan kwalta ne su. Wallahi na.
Fati, kin ce idan na da keke Abuja na akwai abin da zai faru. Eh? Eh, ɗan jaye hannunki. Ba dukan ki zan ba, jaye ma.
Kawalinta ne.
Wannan wanda ya riƙe ki yake ta lifkar ki, yake ta dibgar ki innan, me ya alaka shi da wannan yarinyar da aka mata bidiyo?
Kawalinta ne.
Okay, na ji ɗaya.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Su take zaune
Yanzu na gane bakin
a wannan hotel ɗin Kado. Five Hotel, a nan suke zaune, room 103 suke zaune da yarinya. Kawalinta ne ya ɗauko ta, yarinya an saki mata jini, yau kwananta 46. Jini yana zuban mata. Da ta zo gidana na tausaya, ina mata kuka, ƙarshe ta je ta fita. Ban san lesbian, ban san me ake ce ma lesbian, ban san ma'anar shi ba. Iyayena sun shaide ni in dai akan bin maza ne, wallahi ba halina ba ne. In dai saurayi ke yi.
Okay, ba damuwa.
Ka gane?
Yawwa.
To da aka yi haka, bari in kai ka, kana ji ba an yi hakan ba.
To mai sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin bidiyoyin da muka kawo muku a kan rikicin da yake ta faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka masu fatan shari'a suna yi, masu tsinuwa suna yi, kamar yadda a yanzu haka kasancewa dama mafiya akasarin mutane da yawa suna ta maganganu akan halayen jaruman TikTok da kuma jaruman masana'antar Kannywood mata, inda dama ana zargin su da irin waɗannan abubuwan da suke aikatawa. Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa suka bayyana cewa asirinsu ne yake ta tonuwa da kaɗan-kaɗan, kuma Allah zai ƙarasa bayyana tona asirinsu gaba ɗaya duk wanda ma yake aikata irin wannan abin. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan bidiyon da suka kalla. To mai sauraro, kai yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka?
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.